To fa, zazzafan fada ya balle tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da kuma Baba Bola Tinubu, har ta kai ta kawo Baba Bola Tinubu ya kira shi da jahili, ya kutuntuma masa a shari'a. Kai kuna ina? Ana can ana ta faman yi babu ku. Ban taɓa can za a yi fada tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Baba Bola Tinubu ba sai da naga abin da ke faruwa. Kamar yadda kowa ya sani, Alhaji Atiku Abubakar ya yi furuci a inda yake cewa fa idan aka zaɓe shi zai dawo da tallafin man fetur, wato zai dawo da fuel subsidy. A inda ya sassauci gwamnatin Baba Bola Tinubu kamar yadda ya saba fa. To ashe wannan magana ta yi wa Baba Bola Tinubu ciwo. Ai kuwa da Baba Bola Tinubu dama kawai yake jira. Shekaran jiya gwamnan jihar Osun yana kai masa ziyara fa, da ya karɓi sifikan nan fa yake cewa fa Alhaji Atiku Abubakar jahili ne, bai san harkar gwamnati ba, bai san mulki ba. Ba na gaya muku abin da ya faɗa a turanci, ce "serious ignorance on the governance and economy". Wato furcin da Alhaji Atiku Abubakar ya fa jahilci ne na gaske akan mulki da kuma tattalin arzikin Najeriya. Baba Tinubu bai kama sunan Alhaji Atiku Abubakar kai tsaye ya ce Alhaji Atiku Abubakar kai jahili, a cewa na ga wani ɗan abokan hamayya ya fito yana cewa fa wai in aka zaɓe shi zai dawo da tallafin man fetur. Su ko ta ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar da kuma 'yan campaign ɗin shi, ko 'yan team ɗin shi, ba tuni sun ba shi ma Baba Tinubu martani. Ai suka ce masa fa ka cire kalmar jahilci ba, babu wanda yake jahili ko in ce wanda ya cire tattalin man fetur, wanda ya cire tallafin man fetur ba tare da sanin ilimin abun ba. Ainihin suka cewa da kai tuce ka cire tallafin man fetur fa, wani alfani ya yi wa talakan Najeriya? Yanzu kana ganin talakawa suna shan wahala a Najeriya? Nan take su masu ɓangaren Baba Tinubu suka ƙara balan, suke cewa fa kafin a cire tallafin man fetur fa jihohi 27 na Najeriya ba sa iya biyan albashin sai an tallafa musu, amma yanzu da aka cire fa suna iya biya. Ka yanke muku dogon labari kuma ka jira fa, wannan faɗan har yanzu ana can ana yin shi kusha kusha kusha. Ta babu abin tambaye shine, a tunanin ku wani ɓangare ne ya cinye, ko in ce wani ɓangare ne ya fi gaskiya? Shin kuna ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar ko kuna ɓangaren Baba Bola Tinubu? Ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah samu dace.
Ina tiriliyon 30?
Amma ana magana cewa an ba gwamnoni haka kuɗaɗe da dama.
A bayan an ba gwamnonin ai, amma kuma ina
Idan muka kalli maganar yadda ka faɗa, duk duniya ta san cewa kuɗaɗe suna zirarewa, amma akwai da yawa waɗanda a baya ake kukan cewa gwamnatocin baya su ma sun yi irin wannan, su ma wannan suka zo sai su kare kansa da cewa ku da kuka wuce a baya ku ba kun. Akwai abin da ya kamata mu gane wanda kila mu ba mu gane ba?
Eh to, akwai rashin gaskiya da kuma adalci wajen masu mulki, ba shakka wannan. Kuma tilas sai mun yi wannan magani.
Kana da wasu 'yan dabarun da kake tunanin za a bi?
Ai da mun yi. Duk wani wanda ya sata mun sa ya mayar.
In muka kalli, Your Excellency, in muka kalli kwana 100nka na farko, ka ɗauka yau gashi nan an rantsar da kai a matsayin shugaban ƙasa, kwana 100nka na farko, maganar tsaro da ka fara magana da ita tana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma mutanen mutuwa ƙwarya. A cikin kwana 100 me za ka tabbatar ka daƙile maganar tsaro, musamman a arewacin Najeriya da duka?
Musamman a arewacin Najeriya, na ɗaya, tilas ka ƙara yawan jami'an tsaro, ka ba su kayan aiki.
Za ka yi sanda jiha ne?
Kwarai da gaske, cikin wata 3 za ka iya yi.
Kana kai me matsayin ka akai?
Ai mun taɓa yi. A lokacin ma da Boko Haram ya fara, ai daga Yobe ya fara. Shugaban ƙasa ya kira ni, ya ce, "Vice President, ga wannan abu tarzoman ya tashi, ya zamu?" Na ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To me zamu?" Na ce, "Kira shugabannin sojoji gaba ɗaya su zo nan ofishinka." Na ce, "Ka ce musu ko su je su kwantar da tarzoman nan ko kuma su ajiye aikin su tafi."
Sun zo din?
Sun a wa shugaban ƙasa ya kira su.
To me yasa yanzu ba a kira a tunaninka?
Rashin shugabanci.
Amma Your Excellency, kamar Masu azancin magana na cewa kamar ba cinya ba kafar baya.
Rashin shugabanci.
Ba da jimawa ba, yau ɗin nan ma ake magana, Laraban nan tsaffin sojoji sun zo sun yi zanga-zanga suna magana haƙoƙinsu. Can kwanakin bayan ma tsaffin 'yan sanda su ma da suka ritaya su ma sun zo sun yi zanga-zanga kan wannan.
Don gaskiya ne, ba a ba su hakkinsu, ba a biya su kuɗaɗensu.
In ka samu dama za ka wani abu
Kuma sun yi retire, of course. Ai ba wai ba kuɗin bane, akwai kuɗin, amma sacewa ake yi. Sai mu biya su hakkinsu.
Ɗazu ka yi wata magana da kake maganan cewa rashin tsaro yana da alaƙa da maganar tattalin arziki, za kuma dole mu jingina shi da maganar ilimi. A mafi yawancin yaran Najeriya da ba sa zuwa makaranta suna arewacin Najeriya. Wani tanadi ne kake ganin cewa, dan duk gwamnatoci yawanci da aka yi a baya za su gaya maka cewa in ilimi ya zo za a yi kaza, amma yau in ina son yaro na yi primary ko ya secondary school me kyau sai na kai shi ta kuɗi. Me za ka yi mu ga tsari kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya, inda muke zaune muna ganin abubuwa daga primary har yaro gama secondary school kyauta? Me za ka yi a kai don a tabbatar cewa wannan matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya ta tafi, ta ilimin 'ya'yanmu da suke kan titi, kuma za ka haɗa shi da tsangaya?
Ka taba jin UBE?
Universal Basic Education.
Yes, mu muka kafa ta.
Okay. Lokacin Obasanjo?
Yes, mu muka kafa ta. Muka ce kuma tilas ne, wajibi ne kowane yaro daga primary har secondary school a karantar da shi kyauta. Baya ga haka, sai muka azawa masu hali haraji.
Me yasa wannan satin ya ɗau zafi? Saboda Atiku ya bambanta tsarin tattalin arzikinsa da Tinubu. Wannan shine ya ba shi dama zai iya cin zaɓe a 2027. Wani tsari ya bambanta tsakanin shi da Tinubu? Shine da ya ce wani tsari ne na fifita man fetur da aka tace a gida, wato ya ba da dama wa matatun mai namu, wato refinery, cewa su tace mai ɗin a gida, sannan kuma zai sa wani tsari da za a sa kuɗi wanda ba zai cutar da talaka ba. Wannan shine bambancin da Atiku ya bambanta kan tattalin arzikinsa da Tinubu da ya ce zai dawo da tallafi. Wannan ya tada hankalin fadan shugaban ƙasa, wanda da kansa shugaban ƙasa ya mai da martani wa Atiku ba tare da ya amfani mai yaɗa labaransa ba, Onanuga ba, shi da kansa. It mean cewa hankalinsa ya tashi. Atiku ya gane rauninsu. Atiku ya gane cewa wannan kaɗai idan Atiku ya tsaya akan wannan kamfen ɗin, zai kada Tinubu a 2027. Wike ya mai da martani wa Atiku, Minister of Aviation ya mai da martani wa Atiku, masu bawa Tinubu shawara sun mai da martani wa Atiku. Shi kansa shugaban ƙasa, lokacin da ya gana da Adeleke, Adeleke ya kawo mishi ziyara, ya mai da martani. In fact, hankalin shi ya fi komawa maganar Atiku, har ya ce tsabaragen jahilci ne na sanin shugabanci da kuma tattalin arziki da Atiku zai yi wannan magana. Me yasa ya faɗi wannan magana? Saboda Atiku ya gano matsalan da zai kada Tinubu, ya gano raunin wannan gwamnati. Wato a da, idan kuka yi tuna, Atiku ya yi focusing akan hodan Iblis, yadda za a bayyana tarihin Tinubu a 1993, wanda ƙasan Amerika suka ƙwace kuɗin Tinubu na 460,000 saboda yana da case ɗin hodan Iblis. Atiku ya yi ƙoƙarin cewa wannan hodan a yi ƙoƙari a bayyana wannan tarihin Tinubu. Wannan kaɗai ba zai sa Tinubu ya faɗi zaɓe ba. Don misali, idan kana da tarihi mara kyau, ba zai yi convincing ɗin 'yan Najeriya ba su ji cewa su zaɓe ka, a'a. Amma Atiku, economic team na Atiku sun gane cewa me matsalar mutanen Najeriya. Matsalar millions of naira, matsalar mutane kusan miliyan 200 shine maganan cire tallafin man fetur. Ina kuɗin yake tafiya? Daga 2023 zuwa 2026 an samu kuɗin da aka samu, an samu kusan 30 trillion. To tambaya anan shine, ina kuɗin ya tafi? Me aka yi da wannan kuɗin? Shine ayan tambayan da Atiku ya tambaya. Ina 30 trillion da aka samu daga 2023 zuwa 2026 ya tafi a jihun waye? It mean cewa shugaban ƙasa ana zargin cewa kuɗin yana ko ya raba tsakanin shi da gwamnoni, ko kuma ina ya tafi da kuɗin? Shine tambayan da Atiku ya yi. Ina kuɗin da aka samu 30 trillion, ina kuɗin ya tafi? To kuma abun mamaki a nan shine, bayan cewa an samu 30 trillion, to kuma me yasa har yanzu mai yana 1300? Me yasa mai yana 1300? Kuma ya ce an samu riba, an samu 30 trillion. Tambaya, ina kuɗin yake zuwa? Kuma me yasa kuma ana ci gaba da mai yana tsada ya kai 1300? Shine tambayan da zamu yi wa kanmu. To wannan kaɗai shine ya tada hankali wa Tinubu. Economic team ɗin Atiku Abubakar sun yi analyze, sun gane cewa wannan kaɗai idan sun yi capitalize, sun tsaya a campaign na 2027, to za su iya kada Bola Ahmed Tinubu, saboda sun san matsalan da yake fama da ni da kai. Matsalan mutanen Najeriya gaba ɗaya shine matsalan cire tallafi. Cire tallafin nan ya yi affecting ɗin direbobi. Misali, direbobi yanzu, misali, yana fita yana sa mai ɗin 30,000, yana kai fasinjoji, yana dawowa. To kuma yana samun naira 40,000, ko kuma yana samun 40,000, ya kashe mai ɗin 30,000, ya samu kuɗi 10,000. A da kuma yana shan mai ɗin 12,000. A da kuma yana shan mai ɗin 12,000, kuma yana samun 40,000. Kaga yana samun riba a da. To shi yasa Atiku ya ce zai dawo da tallafi.
Tallafin nan na farko shine mai zai sauko kuɗi, because ya yi maganar cewa zai kawo wani tsarin da ɗanyen mai za a tace shi a Najeriya, kuma ba an tace shi a Najeriya, refineries ɗinmu za a sa musu wani tsarin da za su sa kuɗi su ringa sai da mai, su sai da mai wa 'yan kasuwa, wato su sai da mai wa gidajen mai, su sai da musu a rahusa mai sauki, su kuma su sai da mutane bai wuce maybe a ce 250 zuwa 300 ba. Ka komai zai komai, you understand? Mai zai arha, you understand? Taki zai arha, komai zai zama cikin yana da sauki, ba zai zama da cewa mutane suna cikin takaici da tashin hankali ba da kuma talaucin da yake fama da su, you understand? So shine tsarin da Atiku Abubakar, shine abin da Atiku Abubakar ya gane cewa duk wannan abubuwan da yake na kokarin amfani da Amerika a sake tarihin Tinubu ba zai sa Tinubu ya faɗi zaɓe ba. In fact, wannan ma waste of resources ne, kashe kuɗi ne da kuma ɓata lokaci. Amma wannan kaɗai matsalan ni da kai da kuma duk 'yan Najeriya shine maganar cire tallafi. To dawo da tallafi, it mean cewa za mu ji daɗi, talaka zai samu sauƙin rayuwa, kowa zai more. To shine matsalan mu. To wannan matsalan ni da kai da matsalan millions of nairas, to shine zai kawo Atiku Abubakar, mutanen Najeriya su gane cewa shine fi dacewa ya leading namu a 2027. Allah ya masa albarka, Allah ya mana albarka.
Kowa ya san Tinubu musulmi ne, kuma Fashola musulmi ne. Gwamna Tinubu ɗin nan da ya sauka abokin mataimakin gwamnan Borno ne, Dibal. Na je ni wa Dibal magana, ya haɗa ni da Tinubu, ya ɗauke ni kai ni har wurin Tinubu a Abuja. Na ce to aiki ne na gwamnatin jihar Lagos za ta bayar wanda ya shafe ni, ga takarduna, ga kamfanoni na, ga shi aiki ne na ƙware, na iya, ina da kaza, ina da kaza. Sun ce gaskiya ne. Ya ce amma ba za mu baka ba. Ya ce saboda muna da irinka a jihar mu, muna da waɗanda ma suka fi ka, ba zai yi mu bayar wasu mu ba su samu ba. Shi kenan kawai. Sai dubi wani yaro shi ce ai bara 100,000, sai a bani 100,000. Sai nake thank you, Excellency, na gode. Sun tashi ne tafiya ta. Aiki ne na miliyan kusan 700 wanda duk abu in na yi sai na ci riba aƙalla miliyan 100. Amma suka ce suna da nasu. Irin wannan aikin sai na ji labarin shi, gashi a jihar Jigawa, gashi a jihar Jigawa. Na tashi na je na bi, muka je muka zauna. Wanda maganar take a hannun shi kuma gashi wane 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 ne. Na je na bi na same shi, aka yi min alkawari, na dawo aka yi ta sa rana, aka yi ta sa rana. Nan kawai ina tafi a mota na kama Rediyo Najeriya Kaduna, sai na ji wannan aikin an ba wani kamfani na Inyamurai da ke Fatakwal a jihar Jigawa. Haka suke yi, su ruguza mu su ƙarfafi nasu, mu kuma mu tafi ba za mu samu shiga ba. Ku tafi neman admission a University of Nigeria ta Nsukka ko Ibadan ko Ilorin, ba za ku samu ba. Idan suka taho Ɗan Fodiyo sai a basu university, in suka taho ABU sai a basu, idan suka taho University Maiduguri sai a basu. Ku duba nan, State University ce, je ka gani suwaye suka cika ta, Kaduna State University. Ka je ka ga Federal Polytechnic ta Kaduna, Kaduna Polytechnic, Nuhu Bamalli Polytechnic, su suka cika. Kai kuma ka tafi ka je Alvan Ikoku College of Education da ke Owerri, ka ga za su baka? Ka tafi University Port Harcourt, ka ga za su baka? To suna yaƙar mu yaƙin da babu makami, mu kuma fa mun kasa fahimtar haka. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah ya taimaka. Malam yake cewa li'anna adam al-muqata'a ma'a al-adu al-muharib lil
Wato jama'a, kun ga wa'annan mutum uku? Duk wanda yake Gashuwa ko kuma in ce yake jihar Yobe ya san wa'annan mutum uku.
Tsoffin 'yan siyasa ne wanda sun yi jiya kuma sun yi a yanzu. To yanzu haka gwamnatin jiha ta ware wasu makudan kuɗi domin a zo a gina wani katafaren asibiti na wankin koda, wanda ga baki ɗaya 'yan Gashuwa, yau idan ka tara 'yan Gashuwa, babu wani abin da yake damun su sama da wannan ciwon. Yau a cikin mutum, a cikin gida ɗaya, a cikin babu gidan da ba za ka samu wanda yake da irin wannan cutar ta cutar koda ba. Yau dubun dubatan 'yan Gashuwa ne suke mutuwa. Da yau idan ka yau a cikin mutane masu mutuwa a cikin Gashuwa, na rantse da Allah majoratin su waɗanda suka kamu da wannan cutar ne. Amma wa'annan mutum ukun 'yan siyasa ne, an zaɓe su, bayan rashin aiki da ba sa yi, ba sa kwalta, ba maganar ruwa sha, ba maganar inganta rayuwa, ba maganar karatu, bayan badakala da suke yi da sace kuɗin talakawan Gashuwa fa, state government ce ta ware kuɗi da kusan dala, ta ware kuɗi kusan biliyan 3, biliyan 3, domin mi? Domin a zo a gina wani katafaren asibiti na cutan koda, musamman na 'yan Gashuwa. Amma wallahi wa'annan mutum ukun sun hau wannan kuɗin sun danne shi sama da wajen shekara nawa. Sun danna kuɗin, ko maganar babu, ko maganar ma a zo a gina asibitin babu, barantana a yi. Yau dan Gashuwa idan ya samu da cutar da ciwon koda, sai dai a ɗauke shi ko a yi Damaturu da shi ko kuma a yi Gashuwa da shi. Wani ma a wajen kai shi tsakanin Gashuwa da Guru, tsakanin Gashuwa da Guru, tsakanin kai shi za tsakanin a kai shi ma motocin suke hatsari, suke faɗuwa, suke mutuwa. Kuma ga daman kuma hanyar ba mai kyau bace. To muna kira ga duk 'yan Gashuwa, muna kira da gwamnatin jihar Yobe, muna kira da federal government su sa ido, su dawo a zo a binciki ina aka kai wannan kuɗin. Kuɗin da an cire kuɗin gashi nan sama da biliyan 3 na mi? Na ƙoƙarin a zo a gina asibiti a cikin Yobe. Ga baki ɗaya sun hau kuɗin, ko magana babu, babu wani aiki. Kuma cutar nan kullun kamawa take yi, kullun kashewa take yi, kullun kisa take yi. Kuma ga halin da mutane suke ciki, ga halin da mutane suke ciki na talauci. Yau a barka kaɗai da wankin kodan kaɗai, yau idan akwai asibitin a cikin Gashuwa, yau a barka da wankin koda kaɗai, wanda wasu duk sati ake musu, wasu duk bayan kwana 3, wasu duk wata, wallahi shi kaɗai ya ishe ka. Amma yau idan aka ce mutum wannan cutar ta buge shi, kafin a kai shi ma ya mutu, kafin a kai shi Guri ya mutu, ko kuma kafin a kai shi Yobe ya mutu. Yau yan Gashuwa babu wata masifa da take damun su, babu wani bala'i da yake damun su, babu wata cuta da take damun su wadda ta tsaya musu a makogaro wallahi sama da cutar kodan nan. Amma wa'annan azzaluman shugabannin, wa'annan wulakantattun shugabannin, bayan an zaɓe su fa sun koma gefe sun yi shiru. Har yanzu ba mu ji inda aka kai kuɗin ba, ba mu ji ya aka yi da kuɗin ba, kuma ba maganar ma a zo a tona asibitin babu. To muna kira da gwamnatin Guru, in dai kina so, in muna kira da gwamnatin Guru, muna kira da federal government, ku zo ku karasa aikin ku na gina wannan asibitin, sannan kuma ku agaza wajen samo likitoci ƙwararru da maganu wajen yadda za a yi maganin wannan cutar kodar. Idan kuma ba haka ba, duk wanda ya shigo cikin garin ku yan Gashuwa, na rantse da girman Allah, kar ku bar shi fita da kayan shi ko da rigarsa. Idan motarsa ce, ku fasa. Babu wani abin da kuke so sama da wannan abin. Duk duniya ba abin da ya kai lafiya. Amma da yake ku wulakantattu ne, ba ku gyara ba, ba ku kawo ci gaba ba, kun je kun yi zaman ku, kuma kuɗin da aka ba da za a yi aiki ma kun zo kun canye. Allah ya sa mu.
Fa Alhaji Aliko Dangote yana cikin babbar matsala, domin ana shirin a koro shi, a hana shi gina refinery da yake so ya gina a ƙasar Kenya ko in ce East Africa. Kana ta gaskiya, Tura sun sako Alhaji Aliko Dangote a gaba. Wai ku ji World Bank ne da IMF suke gaya wa ƙasar Najeriya da kuma East Africa da kada kada su yadda refinery ta hana su shigo da fetur da ƙasar waje. Suna cewa Dangote yana monopoly. A taƙaice dai abin da Turawa suke nufi shine fa ku dinga bari muna shigo muku da mai ma da ƙasar waje, domin Dangote da ya buɗe refinery fa ya kashe mana kasuwa, ya hana a shigo da mai. Kuma idan muka manta ba, daman kafin a buɗe refinery ta Dangote fa an yi ta taburza da NNPC. Kuna ganin kusa da cewa ma abin ba daga NNPC yake ba, daga waje yake fitowa. Daga cire wannan rigimar da aka yi da Dangote a Najeriya akan wannan masu sai da man fa suna tsoron da cewa zai kashe musu kasuwa, abin da ke faruwa a Central Africa, East Africa. Mun Dangote ya yi magana da shugaban ƙasar Kenya William Ruto, Museveni na Uganda, South Sudan, yarda cewa zai gina musu refinery saboda zai rage, zai taimaka a ƙasar su wajen rage mata nauyin jira sai an shigo mata da mai daga waje, tunda su ma suna da arzikin man fetur din su daidai gwargwado. To fa shine World Bank da IMF suka shigo labarin, suke cewa kada su kuskura su yadda a gina musu refinery, domin fa Alhaji Aliko Dangote monopoly zai yi a ƙasar su. Abu da ku sani ba shine yaƙin da ake yi a Middle East fa ya sa arzikin Alhaji Aliko Dangote ya lunku linkin balinkin, domin yana sai da mai sosai. Kuma su waye kasuwarsu ta mutu? Alhaji Aliko Dangote a taƙaice ya yi ciniki sosai da ake yaƙin nan na Middle East. To yanzu shine fa IMF da World Bank suka garzaya suka je suna ziga 'yan Kenya da cewa kada su yadda. Kai ba iya Kenya suka tsaya, suna ziga ƙasar Najeriya da cewa fa kada su yadda ana su shigo da mai da ƙasar waje. Ba sai an gaya muku ba, Dangote Refinery kaɗai ta kashe wa kamfanonuwan ƙasar waje ƙarfi a Najeriya irin su Total da sauransu. In su wa ƙasar Saudi Arabia aka, alal misali, ce ƙasar Saudi Arabia dole sai tana shigar musu da mai da ƙasar waje.
Kun san wargi waje yake samu. Har ga shi Dangote so yake ya zama da cewa fa ayan Afirka sun tsaya da kafafuwansu, kuma abin da suke gani kenan fa da wannan refinery din shine abin yake tayar musu da hankali. Yan Najeriya, na gwammace da cewa Dangote Refinery ta dinga siyarwa idan ma refinery monopoly. Amma dai ku me ra'ayinku? Mu haɗe a kuma ni Alhaji Abdul Rajiya, Allah samu dace.
Daga yanzu duk wani sojan ƙasa da Allah ya yi mai rasuwa a filin daga, za a ci gaba da biyan iyalansa albashi da duk wani allowance da yake karɓa a wannan filin dagan har na tsawon shekara 2. Wato jama'a, kullum muna kiran a gyara. Alhamdulillahi, gashi nan an fara gyarawa. Ku saka wannan Chief Army Staff ɗin a addu'a.
For every NA personnel, officer or soldier who is KIA in operation, their families will continue to receive their salary allowances for a maximum of 2 years. Once it's KIA, 2 years, continue to pay their salary allowances. But you have a duty as commanders. If a soldier dies in operation, there's something you are supposed to do before finance can activate this. One, send a signal message. First things, put the KIA operation, you state the operation. Not a soldier going from Apapa to Ojuelegba and has an accident and dies. No, that's not operation. Those killed in active operation, they will state the operation, put every other detail there, and state the NOK and NOK account details. It's automatic. No need to fill any form. Just send noticas. That's all. With this information. For the next 2 years, family will be on continual payment of their salary and allowances. You know why? The family should not suffer needless financial hardship due to the loss of their breadwinner. But we are going to have what we call unintended consequence of this purposeful action. And what is that? NOKs now are collecting this monthly allowance and they are not mentioning it to their family members. So the NOK is just using it into jollof. So advice for you commanders, when you go to pay condolence visits to the families and you are discussing with them, please tell everybody where they are that this is what the Nigerian Army will do, including this one, so that they can all hold the NOK what? Accountable.
Ma da farko ina miƙa saƙon ba da haƙuri da kuma janye kalamai na da na yi akan babban malamin ɓangaren Izala, wato Sheikh Bala Lau, inda suka ɗan taro. Na fito na ce sun haɗa taron ne ba dan Allah ba dan ci gaban kowa ba, sai dan sun ga siyasa ta kusa, suna so ne su haɗa taron domin 'yan siyasa su gano cewa suna da mutane, saboda in za a kamfen a dinga ba su kuɗaɗe. A bayan shi Bala Lau ɗin ya fito ya hira da 'yan jarida, na ji irin bayanansa, kuma na ji bayanan wanda daga cikin shugabannin Kiristoci shi ma, inda tabbatar da cewa wannan taro an yi shi ne akan yaya za a samu haɗin kai, kuma a ƙaryata maganganun da irin su shugaban INEC na yanzu, wato Amupitan, suka dinga faɗa na cewa musulman Najeriya ne suke kashe Kiristoci da gangan, wanda masu adalci da cikin Kiristoci da masu adalci da cikin musulmai sun san cewa ƙarya ne kawai, shugabanninmu ne da kuma wasu daga cikin Turawa suke so suke wannan abin domin wata buƙata kansu na divide and rule ko divided and conquer, wato a raba kanmu ko a haɗa rigima domin a cigaba da zalunta mu ko a cigaba da masata. A bayan bayanan da ne sai na ce to Allah ya sa haka ne, kuma na ƙara kira gare shi cewa to yanda ya iya yin wannan taron, ya haɗa wannan taruka da shi da ɓangaren Tijjaniya, yanda su ma suka taron su kuma suka je wurin Tinubu, dan girman Allah muna roƙon su su haɗa kai, su zauna da gwamnoninmu na arewa gaba ɗayan su da kuma sarakunanmu na arewa gaba ɗayan su akan yaya za a samu ƙarshen wannan matsaloli na tsaro wanda suka addabe mu gaba ɗaya a Najeriya, ba kudu ba arewa, wanda ba musulmi ba kirista, kowa yana ɗanɗana kuɗarsa. A na janye wannan kalaman ne ba dan wai na gamsu da maganganunsa ba, a'a, sai dan in kira gare shi domin wannan kiran ya fahimce mu. Kada daga wannan taron kawai a riga an yi an gama, a'a, yanda ya iya haɗa kan wannan gwamnoni, to ya je a haɗa kan wannan manya-manyan jigajigan arewa domin a kawo ƙarshen wannan matsaloli. Dan Allah a taya mu sharing wannan saƙon domin yana da amfani kuma zai iya amfana mu baki ɗaya.